بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa wannan rana ta Asabar, ta Juma'a, wadda kuma ta yi daidai da 21 ga watan Ramadana, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda kuma wannan rana ta yi daidai da 22 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya, wanda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidu Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, da fatar Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta kuma ya ba mu iko aiki da shi. Kamar yadda aka sani, a jiya mun kwana akan aya ta 152. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 153 insha Allah ta'ala, inda Ubangiji yake cewa yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة، فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم، ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Na'am. Ubangiji madaukakin sarki yake faɗa mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin kangara da kuma tambaya ta tu'annati da ƙetare iyaka wanda Yahudawa suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wannan tambaya shine abin da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji yake cewa yas'aluka, suna tambayar ka ya Muhammad, su Ahlul kitabi, an tunazzila alaihim kitaban minas sama, ba za su yi imani da kai ba sai ka saukar masu da littahi daga sama, wanda gashi yana haɗin cewa waɗannan Yahudawa su ne waɗanda Allah fifita kaza kaza kaza. Don me za ka a ce an saukar da littahi guda, mu ne da Larabawa da sauran waɗanda baƙaƙen fata, a ce duk littahi guda haɗa mu? To mu ba mu yin imani da kai sai in za a saukar muna da wani littahi daga sama wanda mu keɓe ki daga Allah, mu ɗaya yake ɓanta. Kaga wannan yana daga cikin tambaya ta tu'annati. Shine Ubangiji madaukakin sarki yake lallashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa faqad sa'alu Musa, kai hankuri, Yahudawa wannan halin su ne, hakika sun tambayi Annabi Musa Tambayar da sun kai ma Annabi Musa, Ubangiji ya ce akbara min zalika, ta yi ga tambayar da sun kai ma nauyi. Domin abin da sun ka ce ma Annabi Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Ubangiji karara, sannan mu yi imani da kai. An gane ko? Shi yasa Ubangiji ya ce faqad sa'alu Musa nan akbara min zalika, sun tambaye mu Annabi Musa fiye da abin da sun ka tambaye ka. Nan sai suka ce faqalu, suka ce arina Allah jaharatan, ka nuna mana Ubangiji karara. A can cikin Suratul Baqara Ubangiji yake cewa wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka ko hatta nara Allah jaharatan fa akhazatuhumus sa'iqatu ko fa akhazatuhumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Su masu imani suna kallo, nan take Allah ya kashe su. Sannan Ubangiji ya ce summa ba'asnakum, sannan mun ka tada ku min ba'adi mautikum, bayan mun kashe ku, la'allakum tashkurun, ko cewa ku ku gode ma Allah da wannan ni'ima. An kashe su so biyu. Da lokacin da suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan ko sadda Ubangiji yake gana da Annabi Musa, fa akhazatuhum sa'iqa, nan take sai tsawa ta kama su, duk sun ka mutu. A wannan suka ƙara maimaita irin wannan tambaya da sun kai ma Annabi Musa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Ubangiji madaukakin sarki yake lallashi manzonsa, yake cewa sun tambayi Annabi Musa fiye da irin tambayar da sun kai maka. Lokacin da suka ce arina Allah jaharatan, nan take fa akhazatuhum sa'iqa, sai tsawa ta kama su bi zulmihim, saboda wannan zalunci da sun kai na ƙetare iyaka. A yanzu kuma da sun ka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Ubangiji madaukakin sarki yake ce mai kai haƙuri, akwai tu'annatinsu. Lokacin da Allah ya halakar da Fir'auna, ba da daɗewa ba sai ga su Musa Samiri ya shirya musu ɗan maraƙi, sun ka dawo suna bauta wannan ɗan maraƙi. Bayan Annabi Musa ya dawo ya isko su cikin wannan hali da suke ciki, hukuncin da yan masu cewa da wanda ya bauta ma ɗan maraƙi da wanda ya gani ana yi, duk hukuncin su guda. Shine Annabi Musa ya ce la misasa, waɗanda sun ka hana, sun ka ta ƙoƙarin hanawa, su ne Allah ya tsirar. Kaga ana ɓanna, shi yasa ganin ana ɓanna mutum ya ƙyale bai magana akwai haɗari. Shi yasa ko lokacin da Ubangiji yake cewa a can cikin Suratul Araf ko wajen magana waɗanda sun kai su, waɗanda suka ce lokacin da azaban mu ta zo, Allah ya ce anjaynal lazina yanhauna anis su'i, waɗanda ke hanawa ana ɓacin su, suna hanawa ana ɓacin su, su Allah ya ce ya tsirar. Amma waɗanda suke cewa lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum, don me kuka wahalar da kanku yi ma mutane wa'azi waɗanda Allah halakar da su zai, su ba su faɗa ma suka yi da masu wa'azi, don me kuka masu wa'azi? To wannan haɗari ne. In kaga ana ɓanna, yi ƙoƙari ka yi amfani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa iza ko mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, in kana da dama. Wannan aiki ne na masu mulki, ko kuma kai a gidanka, ko kuma inda kake da ƙarhi. Fa in lam tastadi ko fa in lam yastadi fa bi lisani. Wannan aiki ne na malamai waɗanda suke da dama su faɗi, su isar da saƙo duk inda ya kamata. Fa in lam tastadi, fa in lam yastadi fa bi qalbi, sai ya kyamaci abin da zuciya. In an ka samu mutum bai kyamata abu ga zuciya, bai hanawa yana da dama ya hana, bai magana yana da dama ya magana, to ya zan kamar ɗabi'a Yahuda, kanu la hauna an munkarin fa'alu. Allah ka kare mu. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa akhazatuhum sa'iqatu, nan take sai tsawa ta kama su daga Allah lokacin da sun ka faɗi wannan magana ga Annabi Musa. Bayan wannan ta wuce an tayar da su, sun mattakhazul ijla, sai ga su kuma sun riki dan maraki wanda Musa Samiri ya shirya musu. Da Annabi Musa ya tambayi ya an kai haka kuma don me kai haka, yace inni qabattu qabdatan min atharir rasuli, na ibi wani dan damƙon ƙasa daga takon mala'ika Jibrilu, fana baztuha, ni kawo nawa kaya, su ma sun ka kawo nasu waɗanda mun ka narka mun kai wannan maraki. Yace wa kazalika sawwalat li nafsi, haka raina kawai ta nuna mai in. Shi yasa Annabi Musa ya ce izhab Ka tahi da kai da waɗanda kun ka bauta ma ɗan maraƙin duka lamisas, ba shafa juna. Kada ka hango wanga kana ganin shi lalle ya bauta ma ɗan maraƙi, to Allah ka matso ni. Wannan ita ce uquba, kakku yadda da kun taɓi juna to an samu matsala. To haka wannan azaba kowa yana nesa da ɗan uwa ne, ba su matso masu imani waɗanda su ba su bauta mawa ba, sannan su wasu wasu ba alaƙa. Kaga inda ma a ce an ƙyale su, su waɗanda da bauta ma ɗan maraƙi akwai alaƙa tsakaninsu, a ce waɗanda ba su bauta ma ɗan maraƙin ba su ne in sun ka taɓi juna, to da an samu matsala. Suna iya zuwa su ta taɓa waɗanda ba su bauta ma ɗan maraƙin ba don ɗai a ta tahiya. To sai Ubangiji ya ce a ku dai tsakaninku ne wannan matsala ɗaya take. To wannan shine Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa summa takhazul ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan gaskiya ta zo musu daga Allah sai ga su kuma sun koma sun riki dan maraki. Kadiba bayan wannan kuma suka isko wasu mutane suna bauta wasu abubuwa, sai abu ya burge su. Qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Nan ne Annabi Musa ya ce qala innakum qaumun tajhalun, ku dai mutane ne dai jahilai. Duk yadda ka ganin ba Yahudi da ilimi to jahili ne. Haka Annabi Musa ya siffanta su da cewa innakum qaumun tajhalun. Ubangiji madaukakin sarki ya ce duk da wanga abu da sun kai, da sun ka dawo suka tuba, fa afauna an zalik. Ubangiji ya ce sai mun ka yahi masu daga wanga laihi da suka yi, da wannan kuskure da sun kai na bautar dan maraki. Ubangiji ya ce sai muka yahi masu. Wa ataina Musa, Ubangiji ya ce kuma mun ba Annabi Musa sultanan mubin. Bai da wata hujja ga Allah. Wannan abu ne wanda Ubangiji ya riƙe Yahuda da shi, ya lizimta masu cewa an haramta masu su ga shari'a su ranar Asabar. A wasu malamai ma suke cewa shin sun ɗaya aka haramta masu ko har da cin kihi ranar Asabar an haramta masu. An gane ko? Wasu malamai ne sun daita akan cewa sun nan ne an hana su yi, amma ba hana su cin kihi ba. In kana da kihin ka da ka aje, kila ka gasa shi ranar Juma'a ya ɗan tsare, ran Asabar an kai maka miya da shi babu laifi.